من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, barkanmu da saduwa. Yau muna Litinin, ranar 22 ga watan Sha'ban, shekara ta 1242 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da nawa? Hudu ko? 5 ga watan huɗu, shekara ta 2021 miladiya. Wannan shine majalisi na uku cikin majalis da muke yi duk bayan sati uku don tadabburin ayoyin Ƙur'ani mai girma da hararo ma'anoninsa da kuma al'ijaz al-lughawi, wanda yana cikin fuskoki mafiya ƙarfi ko masu ƙarfi daga cikin wujuhul ijaz na Ƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ce, afala yatadabbaruna al-Qur'an? Me yasa ba za su dinga tadabburin Qur'ani ba? Shi yasa ma ya kawo shi ala wazni yatafa'alu, yatadabbaru, yatafa'alu, wanda yana nuna cewa tadabburin Qur'ani yana buƙatar lokaci mai tsawo, yana buƙatar zamani mai tsawo, saboda ababen da zaka iya zaƙulowa a cikin Qur'ani suna da yawa. Inda zaka kyautar da rayuwarka gaba ɗaya, ka ce ka yi sarakarta wajen tadabburin Qur'ani da kaiwa da komowa, to rayuwanka za su ƙare ba tare da ka kai ka ebo kwatankwacin kofi a teku ba, a tekun Ƙur'ani. Saboda duk wani bahasi da za a kan Ƙur'ani da wani ta'ammuli da za a yi game da Ƙur'ani da dukkan wani ilimi da za a ƙwaƙulo a Ƙur'ani, to lam tablugh, lam tasil ila nuqta fil bahr, bata kai matsayin ɗigo a teku ba. Isa a wani gurin da yake ba tadabburin Qur'ani ba ne sai ya ce afalam yadabbarul qawl. Kaga alqawl bai kai faɗin Qur'ani ba, sai aka ce yadabbaru, sai aka yi idghamul atta fi dal, yadabbarul qawl. Amma wajen Qur'ani ba a ce afala yadabbarul Qur'an ba, sai aka ce afala yatadabbarun. Kaga wazanin yatafa'alu ya fi tsawo ko? To wannan tsawon da aka bashi, kamar da muka sa ishara, saboda tsawon lokaci da zamani da Qur'ani yake buƙata wajen tadabburinsa, da kuma kowace aya akwai abin da za a iya ainihin kwakulowa. Da wannan ne muke kira da babban murya, muna ganin abin da wasu jami'o'i a Najeriya suke yi, wannan wauta ne da kuma aljinaya fi haƙƙin Qur'an. Wasu jami'o'i a Najeriya sukan ce wai ba sa ansar bahasi in yana da alaƙa da Qur'ani, kamar ɗalibai da suke masters ko kuma ɗalibai waɗanda suke za su gama digiri. Idan ɗalibi ya kawo bahasi mai alaƙa da Qur'ani sai su ce wai ba za su amsa ba, wai duk abin da za ka yi a Qur'ani an riga an yi. Wannan magana tana da hatsari. Ina fata Allah zai sa saƙon nan ya je kunnen wasu daga cikin masu faɗa a ji a jami'o'i, ɓangaren musamman ɓangaren lugha arabiyya.
Ɗaliban da suke gama digiri ko masu gama masters, sai a ce musu wai ba a ansar bahasi wanda yake da alaka da Qur'ani, saboda me? Wai an yi rubuce-rubuce da yawa akan Qur'ani. To tambayar da za a ma mutum, kana ganin cewa rubuce-rubucen da aka yi da yawa game da Qur'ani an riga an yi, an kwakule dukkan wasu matsaloli da wasu asrar na lugha da ke Qur'ani, babu mutane yanzu a hatu bil Qur'ani ilman, ta yadda babu wani wata fuska, wani sirri wanda yake ɓoye wanda har yanzu ba wanda ya san shi? Idan mutum ya ce eh, to kaga magana ce mai muni, domin mutane ba su iya kewaye Qur'ani da ilimi ba, sai dai za su san abin da suka sani gwargwadon yadda Allah ya musu buɗi. Saka dukkan littattafan tafsirai da aka rubuta ba za su hana a yau wani ya bahasi a Ƙur'ani ya gano wani abin da ‘yan da ba su gano ba. Kuma har yanzu akwai asrar bayaniya. Kuma su kansu masu wannan maganar, ina za ka jeho masa tambayoyi a lokacin da yake cewa an gama bahasi kan Ƙur'ani, ƙila a Ƙur'anin shi karan kanshi har yanzu ba zai iya baka amsar wasu abubuwan sai ya je ya bincike na wata ɗaya ko wata biyu. Me yasa Allah ce kaza a guri kaza? Me yasa ce kaza a guri kaza? Ina zaka mai tambayar shi mai cewa an gama bahasi kan Qur'ani, ka bashi tambayoyi game da ikhtiyarat da Qur'ani yake yi, nan ya ce kaza, can ya ce kaza, to kila ba zai iya baka amsa a take ba. So daga Qur'ani, kathratul buhus, yawan buhus da aka yi kan Qur'ani ba sa toshe kafar wani ya zo ya ƙara wani abu. Yasa ko da Imam Zamakhshari sahibul Kashaf a tafsir al-Balaghi al-Bayani, ana ganin kamar bayansa ba za a ƙara samun wani ba, amma daga baya an samu irin su Ibn Ashur sahibu tahrir wa tanwir, yana da idafat jamila wa qayyima, yayi ƙare-ƙare a babi na balaga da bayan. So daga shi ma a bayansa ana samun wasu. Akwai fuskoki na tafsirin Qur'ani. So muna kira su cire wannan, kuma asali wannan fikirar ta taso ne daga makiya addinin musulunci, manhajul hadathiyin, wanda suke ganin cewa komai na zamani shine daidai, abin da magabata suka bari at-turathul lughawi al-qudama bai da kima a gurin su, sai abin da aka tarjamo daga turawa. To wannan kuskure ne. Almuhim a sa ɗalibi a hanya, a ba shi dama ya jarraba ya gani. Kuma dukkan wata madda Arabiya, babu wata madda da zaka ce at-ta'amulu ma'aha yakunu ta'amul jiddiyan kamar madda ta larabci ta Qur'ani. Babu wani larabci da zai mumarasa shi da mu'amala da shi zai samu sun ya samu malaka a larabci da sanin asrar na larabci kamar Qur'ani. Domin dukkan wasu taqaniyat na larabci da wasu salo na larabci da ake bi a ainihin kimtsa ma'ana mai zurfi, to babu hanyar da Qur'ani bai bi ba wajen samar da ma'anoni. Saboda Allah ce afala yatadabbaruna alquran. Kuma musamman ma idan ka kalla cewa wannan qadiyar, wannan maganar cewa ba ma amsar bahasi a Qur'ani, wannan kauyanci ne da duk jami'o'in duniya ba a haka. A duniya ba jami'ar da zaka kamo za ta zama wannan ka'idar ta ce, babu wanda ta sa wannan ka'idar. Akwai manya-manyan jami'o'i da ake alfahari da su a duniya a ɓangaren musulunci, a Misra irin su Jami'atul Azhar, ga kuma Madina. To wayannan jami'o'in har yanzu suna amsar bahasi wanda yake da alaka da Qur'ani, kuma sun yi da cewa mutum zai iya kawo sabo, ba sai da cewa wai an toshe ƙofa ba, mutum zai iya ƙoƙari ya kawo sabo. Kuma shi bahasi ba sai ka kawo sabo ba, zaka iya tuwaddihu ghamidan wa tuqarribu ba'idan, abin da yake nesa zaka iya kusanto da shi kusa, shi ma fa'ida ce. Akwai abin da ba sabo ba ne amma yana nesa da mutane. Idan kai bahasi ka kawo shi bi lugha muyassara sahala fi mutanawil jami', abin da muba'thar fi butunil kutub, abin da ya an rarraba shi a cikin manyan-manyan littattafai da lugha mai nauyi, in ka je ka zakuro shi ka kawo shi kusa da lugha mai sauƙi, shi ma wannan amfani ne. Saboda bahasi ba dole sai ka kawo sabo fil ba.
Kuma yanzu da suke da'awar cewa Qur'ani an gama bahasi saboda ba a kawo sabo, ina buhusun da ake a jami'o'in yanzu, ina suke? Wanda su sababbin ne? Galiban da yaro ya gama bahasin za a yadda shi ne, za a jifa da shi. Shi ma mushrif din ma ba lalle karanta yadda ya kamata. To ina sabo? In kun ce Qur'ani ba za ka, kun hana bahasi kan Qur'ani saboda ba sabo, to ina sababbin da kuka kawo mana wanda kuke da ina sabon yake? Babu. Saboda idan mutum ya bahasi, jama'a ma kana mutafarriqan, yayi ƙoƙari. Abin da yake rarrabe, ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can, ya haɗo su guri ɗaya, ya sannafa su, ya bassaɗa su, shi ma bahasi ne. Idan abu ghamid ne, yanzu ba kowa zai iya karanta Zamakhshari ya fahimci bayanat ɗin shi ba, da manyan-manyan tafsirai na magabata irin su Iskafi da sauransu. To idan mutum ya tattaro irin wannan ya kawo shi bi lugha sahala muyassara, shi ma yayi bahasi. So ka bahasi laysa bid darura an tati bi jadid, mumkin an tuqarriba ba'idan aw tuwaddiha ghamidan aw tuzila al ishkal. Dukkan wannan fuska ce ta bahasi. Kuma musamman ma an ka kalle mu a Najeriya, a duk duniya ba inda ake ma Qur'ani hawan kawara kamar Najeriya. Kowa in azumi ya zo zai ce ma zai yi tafsiri. To kaga ashe inaya da aljanibul lughawi wanda hu muhim. Inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, madama annahu arabiyyan alladhi yufassiruhu la budda imma an yakuna arabiyyan aw tadhawwaqa al-arabiyya. Ko dai balaraban ne ko kuma ya ɗanɗani larabcin, ya san ɗanɗano. Kaga jami'o'i abin da za su yi, wannan hawan kawaran da ake ma Qur'ani, inda za su kawo wannan wujuhu din, zai sa wasu ma su ji tsoron tafsiri, su girmama Qur'ani, su gane cewa Qur'ani ba tare da ba wai kai ka zo a dinga baka baki kana ba da fari ba ne. Akwai asrar na larabci wanda in mutum bai san su ba, to ko dai ya barna ko kuma ya ba da abin a gurgunce. To ka muna ganin cewa Qur'ani mu mun yi imani cewa ba za a gama bahasi kan shi ba. La tanqadi ajaibuhu wala yusbaru ghawruhu. Ababen mamakin Qur'ani ba sa karewa, kuma ba a kura zurfinsa. Ba wanda zai ce sabartu ghawra Qur'an, mana na yi iyo a cikin kogi na Qur'ani na kai ƙarshe. Sai dai kai iyo duk iyon da za ka yi, kila ma kana nan bakin gaba ne baka je ko ina ba. Wani zai iya zuwa ya ƙara ainihin gaba inda kai baka je ba. Allah samu dace. To za mu ɗan yi lafta zuwa ga addilala sautiyya. Kamar da muka sha bayani, larabci, Ibn Jinni a cikin littafin shi Al-Khasa'is yayi abwab wanda yake nuna cewa wani zubin lafazi sauti yana da alaka da ma'ana. Sauti imsas, yakan ce imsasul alfaz ashbah al-ma'ani, yani kamar ka ce lafazi yana laso ma ma'anarsa kafin ma a fassara. Kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, malakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Min ishara zuwa ga wannan lafazin ithaqaltum ila al-ard, kalma ce mai nauyi a baki, kuma daman ma'anar tana ba da ma'anar nauyi. Me yasa an ce ku fito infiru, ku fito ithaqaltum, sai ku yi nauyi, ku ki fita yaki. Kamar yadda kalma take da nauyi a baki, haka su ma ma'anar nauyi ake so a isa. Ba akwai irin wannan dama a Qur'ani, za ga sunan tashin alkiyama, saututtuka da suke nuna tashin hankali, alqari'a, malqari'a. Kaga ainun ɗin nan tana da ƙarfi wajen ƙwanƙwasa, to kuma daman ma'anar alqari'a. Da irin su annazi'ati wannazi'ati naz'a, ko ba fassara ba wannan lafazin yana ma ishara. Ka san wannashitati nashta yafi shi sauƙi, nashta wannan kuma naz'a, ko wajen faɗin wanne ba sauƙi da naz'a da nashta. Gharqa, wannazi'ati gharqa. To wannan yana nan malamai sun yi buhus akan wannan, suna ce mata ad-dilala as-sautiyya. Ad-dilala as-sautiyya. Yanzu za ga akan yadda a yi bahasi kan dilala sautiyya fil ash'ar, amma ba inda ake da dilala sautiyya tana nan a jibge a fitowa mutane su gita kaman Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa qala inna Allah fi suratul baqara inna Allah astafahu alaikum wa zadahu basatan fil ilmi wal jism Wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Allah ya zaɓi shi Taluta akan ku, ya bashi shugabanci, wa zadahu bastatan, ya ƙara mai yalwa fil ilm, a ilmi, wal jism, kuma da jiki. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Allah yana ba da mulki ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim. Idan ka buɗe mushaf wajen wazadahu bastatan, da me ake faɗan wannan basta din? Da sin. Na cin suratul baqara da sin. An gane ko? Amma ka koma cikin suratul a'raf ya ce wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuhin wa zadakum fil khalqi basta. Shi kuma annabi Hud yana gaya mutanansa cewa ku tuna lokacin da Allah ya sanya ku khulafa'a min ba'di qaumi nuh, kuka zama mamaya bayan mutanen annabi Nuh, sai ya ƙara muku yalwa da ƙarfi a jiki. Dukan basta ma'ana shi ɗaya, yalwar jiki da ƙarfin jiki. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. To muka mulahaza za mu ga cikin suratul a'raf an rubuta shi da sadun, wa zadakum fil khalqi basta, da aka rubuta sinin a ƙasa amma da sadun ake faɗa. Amma cikin suratul baqara kuma da sinin. Kaga kalma ɗaya ce, amma nan sai aka ce basta, can kuma aka ce mene? Basta. Kuma duk ma'anarsa yalwatawa. Da lafazin sauti na sadun a larabci da sauti na sin, wanne fi ƙarfi? Sadun ta fi ƙarfi ko? Domin sadun tana cikin huruful isti'la wanda sai ka cika baki za ka faɗe su. Sadun ta fi ƙarfi, sifofin sad sun fi ƙarfi. Saboda haka a cikin suratul a'raf ana magana ne kan ƙabila gaba ɗaya, adawa ko? Cikin suratul baqara kuma ana magana kan mutum ɗaya. Da ƙarfi na mutum ɗaya da na mutane da yawa ne fi yawa? Eh, na mutane da yawa ya fi yawa. Saboda ka can tunda ana magana akan ƙabilar gaba ɗaya, to dole ba su sadun mafi ƙarfi, saboda su ƙarfinsu in ka haɗa shi ƙarfi ne mai yawa. Nan kuma ana magana ne kan basta mutum ɗaya, isa aka ba shi mene? Sin. Ina fata an gane. To irin wannan kuma zaka ga man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana wa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Wannan suratul baqara ana magana kan wa zai ba Allah rance rance mai kyau, yudha'ifahu ad'afan kathira, Allah ya ninka shi ninkawa mai yawa. Daman wallahu yaqbidu, Allah shi yake ainihin kame arziki, ko ya kame ilimi, ko ya kame jin daɗi. Yaqbid ya mutlaq, yana duk wani abu da aka ga an kame, to Allah ne yake kame shi. Wa yabsutu kuma yake shimfida abin da ya ga dama. Shi ma ga duba mushaf cikin suratul baqara zaka ga da sad ne, wa yabsutu. To an kuma koma ayoyin da Allah ya magana akan yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir wa farihu bil hayati dunya ko inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi'ibadihi khabiran basira. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wayka anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi. Cikin suratul Ankabut, Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu inna Allaha ba jin ba ne? Jin ne ko ta?
Ai ko an dawo wutan ana program bai kamata a wajen da
Na'am. To idan muka kalli zaka ga nan awalam yaru anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdiru inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Yabsutu rizqa liman yasha din ya maimaito a Qur'ani wajen su 10, kuma duk da sinin ne ko? Amma can wallahu yaqbidu wa yabsutu sai ya zo da sad. Me yasa can aka sa sad nan kuma aka kawo sin? Saboda dai muna nan akan ka'idar mu cewa lafazin sad, sauti na sad aqwa min madha min as-sin. Saboda duk lokacin da ma'ana ta fi ƙarfi to akan so a kawo lafazi mai ƙarfi ko? Eh.
Wayannan ayoyin kuka kalle su zaka gaba ɗayan su an yi taqyidin bas din, domin albastu zai iya shiga komai, amma nan an ƙayyade shi da bas na arziki. Allahu yabsutu rizqa, inna rabbaka yabsutu rizqa wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wayka anna Allaha yabsutu rizqa alam yaraw anna Allaha yabsutu rizqa. Sai aka ƙayyade bas din shimfida arziki. Amma ababen da Allah ke shimfidawa ai suna da yawa, ko ba ka ba ne? Akwai alkhairai, akwai sa'ada, akwai iska, akwai ruwa, akwai kwanciyar hankali, akwai imani. Ababen da Allah yake shimfidawa suna da yawa. To sanda aka yi kaidin shi da arziki, to an takaita shi kenan. To sanda kuma aka kawo bas din mutlaqan, to kaga yafi mene? Yafi faɗi da yawa. To can cikin suratul baqara sai Allah ce wallahu yaqbidu wa yabsut. Bai ambaci, bai kaidin sa ba. Kun san malaman balaga sukan cewa daman al-fadalat, nan ce fadalat su ne mansubat da majrurat. Su in ka ambace su to kana takura magana ne. In ka cire fadla ka kawo umda, to magana ta fi faɗi. Kamar ka ce iqra, ka yi karatu, wannan ya fi faɗi fiye da ka ce iqra il-Qur'an. Iqra an samu fi'il wa fa'il ko? Dama su ne umda a magana. Fadla shine duk abin da ba fi'il ba fa'il ba a jumla ismi, a jumla fi'iliya. Duk abin da ba mubtada da ba khabar ba a jumla ismiya. Jumla fi'iliya fi'il wa fa'il su ne umda. Jumla ismiya mubtada wa khabar su ne mene? Sune umda, mubtada da khabar. Saboda kan aka samu wannan an samu umda a magana. Duk abin da ya zo fadla ne. To shi kuma fadla sun ce wa hasfu fadlatin ajiz in lam yadir ka hasfi ma sika jawaban aw husir. Hasfu fadla ya halatta in bai cutar ba. Akwai sanda hasfu fadla yake cutarwa, ka hasfi ma sika jawaban aw husir, kamar shafe abin da aka kawo dan a ba da amsa. To wannan shafe shi zai iya abin nan. To wannan ce iqra ya fi faɗi fiye da ce iqra alquran, domin iqra ka yi karatu. Duk abin da ka karanta yasduqu alaihi annahu madha qira'a ko? Idza qara'ta alhadith qara'ta, idza qara'ta alquran qara'ta, qara'ta al-akhbar, qara'ta as-sira, duk abin da ka karanta a duniya. Yasa malamai suka ce akwai balaga sosai da hikima da Allah ya tashi su bai ce iqra alquran ba, duk da qur'ani za a saukar ko, sai ka ce iqra faqat, amma kawai sai aka kawo sharadin an takuna alqira'a bismi rabbikal ladhi khalaq. Ashe musulunci ya bai kaidi wajen karatu, kawai ya ce ka yi karatu, amma da ai karatu da sunan Allah. Ina fata an gane. To amma na ce iqra'il qur'an, yanzu kaga na takura ko karanta qur'ani misali, shi ma duk da yanzu duk da haka yana da dan faɗi. In na ce karanta qur'ani, bi mana ka karanta qur'ani ko da safe ko da rana ko da daddare ko a ina, yana da faɗi. Amma na ce iqra'il qur'ana sabahan, na ƙara mene? Na ƙara takurawa. Kaga shi ma fadla ne, sabahan zarfu ne, zarful makan ko? Yawwa. Amma in na tsaya nan zarful zaman, afwan, zarful zaman sabahan. In nace iqra alqur'ana sabahan fil masjid, kaga iqra alqur'ana sabahan yafi mene? Yafi faɗi. Amma iqra alqur'ana sabahan fil masjid, kaga banda gida, banda kan hanya, banda kasuwa, fil masjid. Zan iya kara gaban ce iqra alqur'ana sabahan fil masjid ba'da salatil fajr, kaga shi ma ya an kara mene? Takura. In na ga dama zan iya ƙara takura ce iqra alqur'ana sabahan fil masjid an zahri qalb. Kaga duk wannan duk sanda ka ƙara fadla ka takura ma'anar magana. To kaga yabsutu mutlaq yana shimfiɗa, kaga yana shimfiɗa komai. Duk wani albin da kaga Allah ya shimfiɗo to zai shiga cikin wallahu yaqbidu wa yabsutu. Amma yabsutu rizqa liman yasha an kai shi da mene? Arziki. Saboda ka kaga wannan yafi faɗi, shi zaka bashi sadun alqawiyya, sai aka bashi as-saut alqawi lil ma'na alqawi. An gane ko? To wannan lafta ce saboda karatun namu lafta ne. Lafta ne. In muka koma Qur'ani za mu iya hararo irin wayannan dilalat sautiya din, wanda yake kalma ɗaya ce wani zubin ana faɗanta da kaza, ana faɗanta da kaza. To zaka Qur'ani yakan zabo sauti ko kuma lafazin da yake shi yafi dacewa da wannan guri.
Wannan ƙarashe ne na dilalatul auzan da muka yi. Mun kan ya tafakkaru ibn ya tafarra wala tatafarraqu da wala tafarraqu ko eh. Sannan nan Allah yana cewa walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yadarra'un. Nan yatadarra'un, nan kuma yadarra'un. Wasu malaman suna cewa lafazin ya tafa'al in ba a mai idgami ba, akan kawo shi a gurin da ake so abin ya zama ya fi tsawo ko kuma ya fi yawa. Amma ya fa'al akan kawo shi a gurin da yake bai da tsawon zamani amma yana da zurfi. An gane ko? Gurin da yake da zurfi sai a ce ya fa'al, amma wanda yake ɗaukar lokaci mai yawa sai a ce ya tafa'al. Mu kalli ayon guda biyu. Walaqad arsalna ila umam, nan kuma wa ma arsalna fi qaryatin. Da umam da qarya suwa suka fi yawa? Umam sun fi yawa ko? Qarya wannan gari ɗaya ne, umam kuma al'ummomi ne masu yawa. An aiko wannan annabin, sun arsalna rusulana tattara ko kullama jaa ummatan rasuluha kadhabuhu fa atba'na ba'dahum ba'dan faj'alnahum ahadith fabudan liqaumin la yu'minun. Kaga umam ne. To tunda umam ne, la'allahum yatadarra'un, sai aka kawo alwazn al-atwal lil hadath al-atwal. Tadarru'un da ake so su yi tadarru'i ne, wannan su yi, wannan ma su yi, wannan kaga za a daɗe ana yi. Amma can kuma ƙarya ɗaya ce, shi sai aka ce la'allahum yadarra'un su kadai, sai aka musu alwazn alladhi lam yakun bitul. Ina fata an gane. Sannan mun koma kuma wannan ya ce arsalna ila umam wa ma arsalna fi qaryatin. Duk wanda ya ce ma an gama bahasi kan Qur'ani, ka dan bashi irin wannan ayoyin. Me yasa ne ya ce ila wancan kuma fi? Ko kana ganin kawai haisu muttafaq ne? Kawai an lalibe cikin duhu aka yi, nan aka lalubo ila, nan kuma aka lalubo fi, shikenan. Qur'ani baya haka. Duk kalmar da ka gani a Qur'ani an aje ta, to la tasluhu hadha al-makan yatatallabuha, kaman talabat ne na siyaq. Siyaƙin wannan kalmar yake nema. To ita kuma shi kuma harshen larabci a shirye yake da an yulabbi talabat siyaq. Duk siyaƙin, duk abin da siyaqi yake nema, to larabci yana da zai iya bashi. To nan ya ce wa laqad arsalna ila umam min qablik, can kuma ya ce wa ma arsalna fi qaryatin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yadarra'un, nan kuma la'allahum yatadarra'un. Mun ce lafazin bambanci yatadarra, yatafa'al da yafa'al, wancan yafi tsawo, wannan kuma yafi mene zurfi. Wannan za a daɗe ana yi, wannan kuma na so a yi shi da zurfi amma a lokaci ɗaya, tunda ƙarya ce. Akwai mace tsakanin ce arsaltu ila wa arsaltu fi. Arsaltu ila la yaqtadi al-mukth at-tawil. Nace na aika zuwa ga, kawai ya je ya isa da sako ya tafi shi, bai nuna cewa ya daɗe a gurin. An gane ko? Al-irsal ila, arsalahu ila Kano, zahaba wa ada fakat. Amma kace arsala fi, to wannan yaqtadi al-mukth, yana hukunta da ya je sai da ya daɗe, domin fi tufidu zarfiya ko? Wa ma arsalna fi qaryatin, kaga ashe ya zauna a cikin garin hatta ka qayya zarf lahu. To tunda annabin ya zauna, kaga abin da yake gaya musu yana buƙatar a zurfafa mene tunani ko? Yasa ka zaɓi mai yadarra'un, saboda za a zurfafa tunani, yana zaune a garin. Wannan kuma dan da an zaɓi mai arsalna ila, kamar irin al'ummomin da ba su daɗe ba ka halaka su, sai aka zaɓa musu yatadarra'un. Ina fata an gane. To irin wannan babin muka je ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Ko sai ce tadhakkarun ko fa'dilu, wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa afu wa bi ahdi Allahi afu dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Fa akhrajna bihi min kulli thamarati kadhalika nukhrij al-mauta la'allakum tadhakkarun ko.
Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikumullahu rabbukum fa'budu afala tadhakkarun. Kaga tafa'alun kenan. Amma can kuma waje wa hajjahu qaum qala tuhajjuni fillahi wa qad hadan wa la akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a wasi'a rabbi kulla shay'in ilma afala tatadhakkarun. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi idhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Ka ɗauki Qur'ani ka ware yatadhakkarun da yadhakkarun, zaka ga galibin abin da zaka fahimta na zahiri, din da aka ce tadhakkarun ko dai kafirai ne ko kuma mutane ne masu yawa. An gane ko? Din da ka ce yadhakkarun to galibin mu'mini ne, da mu'mini ake magana, ko kuma abin abu ne wanda yake kowa zai fahimce shi. Yanzu ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Da su ake magana? Kafirai? Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan, da mu'mini ake magana. Amma wa hajjahu qaum zuwa ƙarshe, afala tatadhakkarun, wannan da su ake magana? Kafirai ake magana. Saboda mu'minai sun fi suna tunani a lokaci ɗaya mai zurfi, ni zaka ce musu yadhakkarun. Amma kafirai suna buƙatar tunani mai mene, mai tsawo kafin su yi imani. Sai ka ce musu afala tatadhakkarun la'allahum yatadhakkarun, la'allahum yatadhakkarun. Amma mu'minai galiban su mu'minai ne, saboda tunanin su bai ɗaukar lokaci mai tsawo, amma yafi amfani, yafi zurfi. Yi zaka za musu yadhakkarun. Ina fata an gane. Ina ga mun yi bayani kan wannan wajen ana qimu dina wala tatafarraqu fi, ko kaga saboda ana magana kan al'ummomi ne sai ka ce wala tatafarraqu, ko kaman yatadhakkarun. Amma suna ke magana kan al'umma ɗaya sai aka ce wala tafarraqu wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, bai ce wala tatafarraqu ba. Amma sun ke magana kan al'ummomi da yawa, shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima Musa wa isa an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fi, tunda nan al'ummomi ne da yawa sai ka za a musu lafazin da yafi tsawo wajen wazani. To wannan abin da ya shafi fi'ili da auzan ɗinsa babi ne mai zaman kansa. Auzan na fi'ili wanda zaka ga fi'ili madda ɗaya a Qur'ani zaka tazo da wazuna mabambanta. To kowane wazani da malaman sarfu kusan sun yi bayanin cewa ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatul ma'ana. Shi yasa daga cikin dirasa mafi amfani na sarfu shine ana dirasan auzan, kowane wazani za su ce ma ga ma'anonin da yake nuni zuwa gare shi, ko wazani kaza ya dullu ala kaza, zaka samu wazani ɗaya da ma'anoni mabambanta. To za mu dan taba abin da shafi ta'awur asma, abin da shafi sunaye, sunayen da suke ake ce musu mutaradifat, wanda malamai suke ganin cewa wasu daga cikin malaman lugha suke kore taraduf min kulli wajh a lugha. To shi ma zaka ga Qur'ani wani zubin yakan amfani da lafazi, wani zubin kuma sai ya kawo wani lafazin da yake yana kusa da shi da amana. Kaman ya ce walladhina yutawaffawna minkum yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin, sai ya ce wa yadharuna azwaj. To sai ce kuma lilladhina yu'luna min nisa'i, me yasa bai ce lilladhina yu'luna min azwajihim ba? Can kuma bai ce wa yadharuna nisa'an, an gane ko? Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, bai ce wa yadharuna nisa'an ba. Amma wajen in yi la'i ko saki zaka mafi yawancin duk inda aka yi magana saki a Qur'ani ba inda aka kawo saki da lafazin azwaj. La junaha alaikum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa idha talaqtumun nisaa fabalagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa, bai ce idza talaqtumul azwaj ba. Ina fata gane. Domin lafazin azwaj lafazi ne da yake nuna alaka da kuma fahimtar juna, alaka da fahimtar juna. Yasa mu yi magana akan me guraren da aka yi magana kan imra'atun da zawji. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan Wala junaha alaihima in yusliha bainahum sulhan, imra bai ce wa in zawjatin. Sannan daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru imra'atan nuhin wa imra'ata lut, sai ce imra'a, bai ce zawjatu lut. Wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun ko to amma ya nisa annabi ko kuma kulli ya ayyuhan nabi qul li azwajika, bai ce qul li nisa'ika, qul li azwajika. To wasu malaman suna ganin din da aka yi lafazin da din da ka ji an ce imra'atun, ko da auren bai mutu mutu akwai matsala. An gane ko? Ko auren bai mutu ba akwai mene? Akwai matsala. Ko matsala ta aqida, ko matsala ta rashin haihuwa, ko matsala ta rashin fahimtar juna. Ka bibiye duk inda aka ce imra, kaga dai gashi wa in imra'atun khafat min ba'liha, kaga nan akwai matsala. Ko ba ka ba ne? To imra'ata nuhin wa imra'ata lut, kaga babban matsala. Shi musulmi, shi annabi, su arna ko? Imra'ata nuhin wa imra'ata lut, bambancin aqida ko? Ita ma matar fir'auna wa imra'ata fir'aun, bai ce wa zawjatu, domin sun raba gari, ya zai ta zama zauji, sai dai imra'a. An gane ko? Kaga wannan matsalar aqida kenan. Can kuma matsala ta mene? Ta nishus ko? Qalat imra'atul azizi ko wa qala niswatun fil Madinati imra'atul aziz turawidu, kaga shi ma samu matsala domin khiyana ce ko? Ba sai zaujatul aziz ba, sai ka ce imra'atul aziz turawidu fataha kada shiga fa hubba ko? To in ka dawo kuma maganar haihuwa, zaka ga duk inda ake ba haihuwa zai ce wa mar'ati aqir ko? Annabi Zakariya lokacin da ya roki Allah ko? Qala rabbi wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. A kafin nan wa kanat imra'ati aqiran wa qad balagtu min al-kibri itiya. Bai ce wa kana zawjati aqiran. Domin mace ba ta haihuwa akwai matsala. Isa ba a kira ta da zauja, zaka ce wa kana imra'ati aqiran. Domin aka yi aure ba haihuwa ana samun matsala. To amma da ta tashi haihuwa sai aka canza mata suna. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Kaga an canza suna tunda ta samu ciki an samu yanzu ta zama zauja ba imra'a ba. Ina fata an gane. To lafazin zauj za Qur'ani ko zugurin ya ce imra'a wani gurin ya duk inda aka ce imra'a ka lura da kyau zaka ga akwai wata matsala a auren. Ko rashin haihuwa ko kuma rashin abin nan. Wannan shi yasa malai suka ce shaida ne akan cewa matan annabi ba su da matsala da shi. Dan ya ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika. An riga an fahimci juna ta kowace fuska, addinin su ɗaya kuma ba matsala. Kuma da matsalar an abu nan ɗinta. To idan saki ya zo bai kamata a kira mace zauja ba. Yasa aka zabo lafazin nisa. Idza tallaqtumun nisaa la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa wa idza tallaqtumun nisaa. Amma mutuwa ba ta kai saki ba wajen raba gari ko? Yasa suke cewa almautu kalbina, ko ɗaura aure akai sai mijin ya mutu kafin a tare, wannan mutuwar da yi kaman an tare ne. Duk wani hukunci da ake samu in an tare, sakamakon an tare, to mutuwa takan tabbatar. In ya aure ta ya mutu kafin ya ya tare, za ta gaje shi. In ta mutu zai gaje ta. In shi ya mutu akwai takaba ciki. To kasancewar mutuwa kuma gashi za ta mai takaba na mene? Na wata nawa? 4 ko? Da alamun damuwa da shi ne. Yasa ba aka kira ta da ba ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna nisaa ba. Domin har yanzu akwai sauran alaka tsakanin sai aka ce wa yadharuna me? Azwajan. Amma in saki ne da an yi saki alaka ta abin da sai aka ce idza talaqtumun nisaa, dan shikenan ta zama nisa. Eh, ina fata an gane. Alaikum salam. Nisa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Ko? Can ana magana ne umuman, ba ana magana akan alaka tsakanin mutum ɗaya da matashi ba. Ana magana ammatan, ko wanda ya shafi kowa da kowa, da wanda ake zaman lafiya da wanda ba a zaman lafiya. Indai akwai aure, nisa'ukum harthul lakum, wannan umum ne. Tunda umum ne sai aka samu suna mene? Nisa. Domin ce azwajukum harsul lakum, to wanda suka yi fada fa, wanda ya aure wanda ba musulma ba, Shi azwaj ana kawo shi ina ake da tamamul muwafaqa. To shin mutum ba zai sadu da iyalan shi ba sai ya samu tamamul muwafaqa? Ko da tamamul muwafaqa ko ba tamamul muwafaqa za a sadu ko? Ya ce nisa'ukum harsul lakum. Ko kun yi fada dai nisa'ukum harsul lakum. Ina fata an gane. Wannan a taƙaice ke. To sai mu je lafazin fu'ad da lafazul qalb. Da yawa mun zo fassara za mu ce qalb, fu'ad, zuciya ko? To amma za mu Qur'ani wani zubin sai ce fu'ad, wani zubin sai ce qalb. Hatta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kullun naqussu alayka min anba'i rusul ma wa kullun naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak. Bai ce ma nuthabbitu bihi qalbaka ba. Amma ce qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbik. Bai ce nazzalahu ala fu'adika ba. Nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika, bai ce ala fu'adika ba. Sannan wani zai ce faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, bai ce quluban minan nasi ba. Kazalika nuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila. Fa asbaha fu'adu ummi Musa farigha in kanat latubdi bihi laula an rabatna bi. Me yasa aka ce can wajen rabta aka kawo qalb, an rabatna ala qalbiha ko? Me yasa ba za a ce fa asbaha qalbu ummu Musa farigha in kanat latubdi bihi laula an rabatna ala fuadiha masalan? Sai na aka kawo fu'aduha fariga, rabatna ala qalbiha. Ɗin aka maganar rabtu sai ga an kawo qalb, aka kawo fu'ad ba ko? Wa rabatna ala qulubihim idh qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilaha. An gane ko? Idh yuhi rabbuka anni ma'akum fathabbitu liyarbita bihi ala qulubikum ko? Idh yughashshikum an-nu'asa amanatan wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyarbita bihi ala qulubikum yuthabbita bihi al-aqdam. To menene bambanci tsakanin fu'ad da qalb? Kuma me yasa wani zuma ake zaɓen lafazin fu'ad, wani zuma kuma zaɓi lafazi na alqalb? Wasu masana halitta suna cewa shi fu'ad fatar sama da take kan zuciya ita ce fu'ad. Ita zuciyar tana ciki, fata ta sama-sama ita ce fu'ad. Can ƙasan ƙwallon ko kuma tsokar ita ce mene? Qalb. To zuciya ta fi fu'ad ƙarfi, saboda ka ita zuciya ita ce take ƙiƙashewa. Saboda idan mutum tsoro ya kama shi, to tsoron yana saurin kama fu'ad ne ba zuciya ba. Idan son abu za ka yi, to son kamar akwai abin da malaman balaga, malaman adab suke ce ma atifa ko? Atifa ana cewa al'adab huwa kalamun muthirun lil awatif. Al'atifa shine shu'ur, abin da hankali bai iya control din shi shine shu'ur wal atifa. Ita kuma zuciya mahal ne na al'aql. An gane ko? Ka san akwai mace tsakanin al'aql wal atifa. Al'atifa ka ji abu ya burge ka, ka ji kana son abu, ka ji abu ya baka tausayi, bakin ciki, tsoro, duk wannan ɓangare na mene? Na atifa. Hankali bai shiga nan. Fushi da atifa ne. Wani yasa mata sun fi atifa, sun fi mene? Maza atifa ko? Shi yasa sun fi maza so, sun fi maza ki. Ka taba jin mutum ya kashe matar shi saboda bai son ta, amma auren dole? Ai ana yin auren dole ga maza ko? Amma za ga namiji ya kashe matar shi saboda yana da control ko yana kin shi. Mata sun fi kin abu saboda su sun fi ƙarfi na atifa. In ɓangaren so ne ma, to sun fi atifa mai ƙarfi wajen son yara da son ma abin so. Idan wajen tsoro ne, mata sun fi mene? Tsoro, saboda sun fi ɓangaren atifa. An gane ko? Haka idan ɓangaren abu ya burge su ne, shi yasa suka fi kowa kwalliya saboda su komai burge su yake. Ala aitu hal, to zuciya shine ɓangare da wanda yake na hankali. Liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Kaga shi zuciya nan ne ake hankali da tabbata. Fu'ad kuma ɓangare ne na atifa, tsoro, so. Ina fata an gane. Isa ka kalli kalmomin, idan mutum zai tsorata to fu'ad ne take fara tsoro. Yasa Allah ya ce wa kullun naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak. Domin tsoro zai kama mutum, to daga fu'ad zai fara. Me yasa ba bai ce ma nusabbitu bihi qalbaka ba, ma nusabbitu bihi fu'adak? Domin idan Fu'ad wadda tana ta fi saurin razanuwa, to idan ka tabbatar da fu'ad, to min babi aula kuma qalb, domin qalb ta fi ƙarfi. To mai rauni ma ya tabbata, ina ga mai ƙarfi? Yasa ce ma nuthabbitu bihi fu'adak, gurin da ya fi shine yake razanuwa. Idan mutum matsoraci ne, to fu'ad din take fara razana, to sai Allah ya tabbatar da fu'adahu, kazalika linuthabbita bihi fu'adak. To in fu'ad din bai razana ba, to zuciyar ma, shi sa ce ma kazabal fu'adu ma ra'a. Domin san mutum bai a manzala bai taba zuwa sama ba, zuwa sama zai sa ya ga abubuwa wasu har ma su ruɗa shi, sai a ce amma kazabal fu'adu ma ra'a. Tunda alfu'ad din bata razana ba, bata ruɗe ba, har ta ga abin da bata gani ba, ta faɗi abin da bata gani ba, to zuciya mun babu aula. Amma sun da ake so a ba da aiki wajen saukar da Qur'ani, to wannan ba aiki ba ne na fu'ad. Sai ce nazzalahu ruhul qudus min rabbika, qul man fa innahu nazzalahu ala qalbika. Wajen ɗaukar nauyi da takalifi, to wannan zuciya ce take ɗauka. Yasa Allah ce fa asbaha fu'adu ummi Musa fariga, saboda tsoro lokacin da ci labarin cewa Annabi Musa fa ya shiga hannun fadawan gidan Fir'auna, to sai zuciyarta saboda waswasi, zuciyarta zama kamar babu komai a ciki. Sai aka kawo lafazin mene? Fu'ad, domin tsoron da ya kama ta ya kama fu'ad ɗinta. Amma da aka tashi tabbatar da ita, sai ce laula an rabatna, sai aka rabta a tsaya mutum ya dake wannan, to sai zuciya ta fu'ad da mun bata da wannan abun. Yasa da aka zo wajen mutum ya je yana son abu, sai ce faj'al af'idatan minan nasi tahwi. Magana so ne ko? To tunda magana so ne, sai ka zabi lafazin af'idan da mun ne na atifa da shu'ur. Af'idatan minan nasi tahwi ilai. Ina fata an gane. Saboda zaka ga duk inda ake siffanta ƙeƙashewa da bushewa da taurin kai, zaka zuciya ce take da wannan sifa. Ita fu'ad fata ce mai raqiqa jiddan. Isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ja'akum ahlul yaman hum alyanu quluban wa araqu af'idatan. Alyanu quluban, me aka sunna liyuna shine qaswa ko? Summa qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah walau kunta fazzan ghalizal qalb. Duk gurin kangarewa to sifa ce ta zuciya. Amma fu'ad ita tana da rauni, hisa ta fi tsorata. Duk abin da ke da zai sa mutum ya razana, to fu'ad ne. To wannan in ka bibiyi lafazin inda aka yi amfani da fu'ad da qalb, zaka samu wannan. Ina fatan gane. Yau dai za mu gama insha Allah. Wa zadahu basatan fil ilmi wal jism ko? Mun gama wannan. To yanzu okay. Wannan yana da alaka da al jism wal ba da wal jism wal jasad. Al jism wal jasad. A Qur'ani wani zubin yaka ambaci jasad. Wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min hulihim ijlan jasadan lahu khuwar fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar fa qalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fa nasi. An ambaci jasad a Qur'ani su huɗu. Wa ma ja'alnahum jasadan la yakuluna at'ama wa ma kanu khalidin. Wa laqad fatanna Sulaymana wa alqayna ala kursiyyihi jasadan thumma anab. Amma can sai ce wa zadahu basatan fil ilmi, bai ce wal jasad ba, sai ce wal jism. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, bai ce ajsaduhum. To me ba mu ci tsakanin aljism wal jasad alal aqalla fi isti'mal alqur'ani? Wasu na cewa aljism shine jiki wanda yake yana da rai kuma yana karuwa. Jiki mai rai da shi ake ce ma jism. An gane ko? Jikin da kuma ya kasance babu rai shine mene? Jasad. Mukalli wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Raye ne ai ko? Ana magana kan a la Talut ko? Gashi can ma ya ce wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuhin wa zadakum fil khalqi basta, can bai ambaci jism ba. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum. Munafiqai in ka gansu jikinsu zai burge ka, kaga suna da ransu kenan. Amma wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min hulihim ijlan jasadan. Kaga wannan dan marakin na hakika ne? Ai min hulihim, kayan kwalliyar da suka ara daga wajen mutanen Fir'auna, Shine Samir ya ce wannan kayan kwalliyar na haramun, tunda mun ara a matsayin za mu biki kuma mun gudu an halaka su, sai ce a zo a kona, sai aka narka su, sai ya dan maraki. Kaga bai da rai ko? Isa ce ijlan jasad, jiki ne amma babu rai. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at'ama. Yace annaba ba mu sanya su jikin da bai cin abinci ba, jikin da bai cin abinci ai bai da mene, bai da rai ko? Walaqad fatanna Sulaymana wa alqayna ala kursiyyihi jasadan. Wannan jasad din akan tafsiri mafi da inganci shine bari da mata shi ta haifar jikin da bai da rai. Lokacin da ya ce zai ya rantse la tufanna al-yawma ala mi'ati imra'ati, zai kewaye mace 100 duka su haifi yaro. Da ya kewaya su kuma sai aka ce he mata bai ce insha Allah. To sai ba a samu wacce ta haihu sai mace guda ɗaya, ita ma ta bari yaron da babu sai ce fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi jasadan. Wannan shine tafsiri mafi kusanci. Amma Isra'iliya suna cewa wai jasadan din ana nufin wani aljani da ya zauna akan kujerar Annabi Sulaiman. Wai Annabi Sulaiman yana da zobe, zoben nan ne sirrin mulkin shi yake. Idan zai shiga bayi yakan ba da zoben ga wata mata shi wanda yake fi so, yake ta riƙe mai, in ya fita sai ta ainihin, in ya fito sai ya amsa. Wata ranar ya shiga bayin sai wani aljani ya shiga siffarsa, sai ya zo ya ce jarada sunan baiwar, ba na zoben nan, sai ta bashi. Tana bashi sai duk wani kurjini da haibar da sirrin mulkin Annabi Suleiman sai ya dawo wannan aljani, sai ya je ya zauna akan kujerarsa. Shine alqaina ala kursiyihi jasadan. Annabi Suleiman ya zo ya ce shine Annabi Suleiman, aka ce ba kai ba ne, ƙarya ne. Aka makure shi, ya koma yana dagon kifi. Wannan aljani ya dinga mulki. Wasu sai malaman Bani Isra'ila suka ga mulkin da yake yi ba su gane mai ba, yana shiririta kamar ba annabi ba, kuma matan shi wa yana jema matan shi. Wannan Isra'iliyat ne, akwai na kara fi har ma yana jema matan shi baya wankan janaba da ya zo ba. Kuma a bashi kuɗi, aka ce to yau za a biya ka da kifi ne a madadin dakon da kai, sai aka bashi wannan kifin. Yana zuwa yana buɗe kifin sai ya ga zoben shi, sai ya sa sai ya dawo. Wai shine alqaina ala kursihi jasadan summa. Kaga wannan tatsuniya ce, domin ta ci karo da isma ta annabawa. Ba wani shedan da zai iya shiga sifar annabawa. So ka wannan na jasadan din, wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi na maganar bari da sauransu. To sai abu na ƙarshe, kala abin da shafi kissar Annabi Musa. Wanda kissar Annabi Musa wasu malaman suna keɓance ta da dirasa, domin ta maimaito a suri da bamban da yawa ko kuma kowace sura zaka an zaɓi wasu lafuzza an yi amfani da su ko kamar abu da shafi macijiya. A farko sai aka ce qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a wa alqi asaka falamma ra'aha tahtazu ka'annaha jannun walla mudbir. A inda ake maganar sanda Annabi Musa ya ainihin je wajen dutsen Sina, lokacin sai Allah ya zaɓi lafazin hayyatun, ita ce macijiya ko, tas'a tana tafiya. Can kuma ya ce ka annaha jannun walla mudbiran ko. To amma da aka zo wajen Fir'auna kuma qala aw law ji'tuka bi shay'in mubin qala fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin fa alqa asahu fa idha hiya thu'ban. Ba ce hayyatun ba, ba ce kuma mene jannun. Ina fata an gane. To malai suna cewa fa idha hiya hayyatun tas'a, hayya shine macijiya, kuma ismi ne jins, macijiya mai rai ita ce hayya. Saboda a nan akwai mufaja, shi daga sai aka kawo idza alfujaiyya fa idza hiya, yani ta mai mufaja'a kenan ko, sai ga ta zama mai rai. Mufaja'ar da ke ciki shine sanda ta zama mene mai rai, tas'a kuma tana tafiya. To amma wa alqi asaka falamma ra'aha tahtazzu ka annaha jannun walla mudbiran. Kaga wannan mataki ne na biyu, bayan ya ganta ta zama macijiya, ya tsallake marhalar mufaja'a. Isa ce falamma ra'aha, kaga fa idza hiya hayyatun wancan a farko kenan, nan kuma falamma ra'aha tahtazzu, wannan bayan ya tabbatar macijiya ce sai kuma ya ga tana motsi da sauri, ka annaha jannu, ga ta katuwar macijiya amma kuma sai ga tana motsi na ƙaramin maciji, shine jan, ƙaramin maciji kenan. To wallahi mudbiran sai ya gudu. To amma da ka zo wajen kaga nan duk ba a siffanta ta da girma ba, a siffanta ta da motsi Da kuma kasancewar ta hayya. To amma da aka zo wajen Fir'auna sai ya ce fa idza hiya thu'banun mubin, sai gashi ya zama katan kusurgumin maciji. Ko ba gaya ma ba, a san da kake fito na fito da makiya, to a lokacin duk abin da zaka zo da shi ya kamata ya zama ƙato ko? Shi sa aka zaɓi lafazin thu'banun, aka ƙara ma da mene? Mubin, dan a tsorata Fir'auna da kyau. Amma can tunda shi Annabi Musa ne, abin da ke so dai kawai ya san cewa maciji, abin da sandar shi tana zama mene? Macijiya. Sai aka ce hayyatun tas'a ka annaha janu. Ina fata an gane. Amma lokacin da yake wajen muwajaha da makiya, to sai aka ce fa idza hiya thu'banun mubin. Ina fata an gane. To wannan shi ne a taƙaice dan abin da muka tsakuro a wannan majalisi, wanda shine majalisinmu na huɗu. Kuma daga yau insha Allah, ko ba faɗa ba, an san yau 22 ga watan Sha'ban ko? To kaga rana ita yau ya zama 29 ke. Saboda haka yau zai zama rana ta ƙarshe ga wannan darasi, sai in Allah ya kai mu bayan sallah. Duk da akwai wani darasin na Ramadan wanda tafsirin Ramadan ne, kuma shi ma insha Allah rana ita yau din za mu fara daidai ƙarfe 4 kenan, shi kuma a masallacin Juma'a na Khalid bin Walid. Dama anan muke tafsirin ƙarfe 4 daidai, ko in ce bayan sallar la'asar a ranar ita yau insha Allah. Saboda ka duk wasu asrar bayaniya kila a ci karo da su.